Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 11 da 13 sai kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa an tabbatar da mutuwar mutum 10 a birnin New Orleans da ke Amurka yayin da wata mota ta kutsa cikin dandazon mutane a safiyar ranar sabuwar shekara. Aƙalla mutum 17 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai yankin Gaza a lokacin da ake bikin shiga sabuwar shekarar 2025. Masana sun fara sharhi kan saƙon sabuwar shekara na shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
To ina ganin an ja hankalinsa akan wannan abu, domin wannan jawabin da yi a yau za ga haƙuri ke bayarwa da tausayi da nadama a cikin abubuwan da yi. Abu ɗaya kawai mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai yi ko biyu.
To sai a biyo mu domin jin a cikin shirin domin jin waɗannan abubuwan da ya kamata ya yi. Har ila yau hukumomin Najeriya sun ce shirye wato a shirye suke domin su hau teburin tattaunawa da makwabciyarsu Nijar domin kawo ƙarshen tankiyar da ke ta faruwa tsakaninsu.
Saboda abin da muke gudu shine kada mu ɓata tsakani. A kodayaushe abin da muke hange shine sulhu, saboda tsakanin Najeriya da Nijar 'yan uwa ne.
To muna tafa da rahoto na musamman kan yadda Hausawa ke rayuwa a ƙasar Masar, amma sai na fara da karanto cikakkun labaran duniya. Aƙalla mutum 10 ne suka mutu a birnin New Orleans da ke Amurka, yayin da wata mota ta kutsa cikin dandazon mutane a safiyar ranar farko ta sabuwar shekara. Aƙalla mutum 35 ne suka samu rauni a lamarin, wanda magajin birnin ya bayyana a matsayin harin ta'addanci. 'Yan sanda sun ce wani mutum ne ya tuka wata mota a kurukura a guji cikin dandazon mutane da niyyar kaɗe mutane da dama. Haka wato hakan ya sa direban bayan ya fito bayan motar ta tsaya ya kuma buɗe wuta kan al'umma a gefe kan 'yan sandan da ke gefe. An dakatar da shigar da gas ɗin ƙasar Rasha zuwa nahiyar Turai ta Ukraine bayan Kiev ta ƙi amincewa da sabunta yarjejeniyar da ke tsakaninta da Moscow. Ukraine ta ce ba za ta ci gaba da amincewa da yarjejeniyar da za ta riƙa samarwa da wato makiyarta kuɗin shiga ba na biliyoyin daloli. Poland, wadda gas ɗin da take samarwa ba zai isa buƙatun da ake da su ba, ta tabbatar ko kuma ta bayyana matakin a matsayin gagarumar nasara. Kuma Tarayyar Turai ta ce tasirin da za a gani kan matakin ɗan ƙalilan ne. Wannan mataki ya fusata Slovakia, ta kuma yi barazanar za ta daina baiwa Ukraine wutar lantarki. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ƙasarsa za ta iya samun zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan yanayin da take fama da mamayar Rasha. Yana cewa a yanzu Ukraine na fuskantar mawuyacin lokaci a gabashin Turai.
Треба робити все, аби в Європі не було Росії.
Zelensky ya ce dole mu yi duk abin da za mu iya domin tabbatar da Rasha ga wato domin dakatar da Rasha ga shiga nahiyar Turai, tankokin yakinta da kuma makaman nukiliyarta. Dole Ukraine ta nuna juriya da tsayawa kan manufa. Ya yaba wa ƙawayen Ukraine na duniya a bayanin da ya yi na sabuwar shekara da aka naɗa. Ya ce babu shakka sabon shugaban Amurka da zai karɓi mulki Donald Trump zai iya kawo ƙarshen mamayar da Putin yake yi. Labarun duniyar na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta ce za ta fara wata tattaunawa ta musamman da wasu ƙasashen nahiyar Turai uku kan shirinta na makamin nukiliya a ranar 13 ga watan Janairun nan da muke ciki. Babban mai shiga tsakani na ƙasar Kazim shine ya bayyana wa manema labarai cewa za a yi tattaunawa ne a Geneva da wakilan Birtaniya da Faransa da kuma Jamus. Tattaunawa da aka yi wato tattaunawa da ake yi a yanzu na burin samar da mafita ne kan yarjejeniyar 2015 da Amurka ta sa kafa ta shure, ta yadda za a takaita shirin Tehran na samar da nukiliya, ita kuma a sassauta mata matakan takunkumin da aka kakaba mata a madadin hakan. Akalla mutum 17 ne suka mutu a wasu hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai yankin Gaza lokacin da ake bikin shiga sabuwar shekarar 2025. Dakarun tsaron farin kaya na Civil Defense sun ce an kashe akalla mutum 15, wasu 20 na daban sun jikkata.
Lokacin da harin ya sauka a wani gida da ke Jabaliya.
Local media said many of the victims were children.
Wakiliyar BBC ta ce kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ce mafi yawan waɗanda abin ya shafa yara ne. Rundunar dakarun Isra'ila ta ce za ta yi bincike kan rahotannin harin. Kamfanin dillancin labarai na Palestine Wafa ya ce an ƙara kashe wasu mutum biyu na daban a sansanin 'yan gudun hijira da ke Bureij. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji tun a cikin labarun duniya cewa an dakatar da shiga da iskar gas ɗin Rasha cikin wasu ƙasashen nahiyar Turai. Wato saboda ƙin sabunta yarjejeniyar shigar da iskar gas ɗin da Ukraine ta yi. Tana cewa ta yi hakan ne saboda dalilan tsaron ƙasarta. Kuma tarayyar Turai ta ce hakan ba zai yi wani tasirin a zo a gani ba. Dalili kuwa ta yi shiri tun kafin gabanin haka na neman hanyoyin da za a shiga da iskar gas ɗin nahiyar Turai na daban. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A cikin jawabinsa na sabuwar shekara, Shugaba Zelensky ya nemi goyon bayan ƙasashen Turai haɗi da Hungary da Slovakia kan taimakon da suke ba Ukraine tare da gargaɗinsu cewa Vladimir Putin ba abin yadda ba ne.
Я знаю, і угорський, і словацький народи, вони насправді.
Ya ce na san 'yan Hungary da Slovakia suna tare da Ukraine da 'yan Ukraine suna ɓangaren gaskiya, kuma ya kamata su tsaya kan ɓangaren gaskiya. Babu dalilin yin fargaba kasancewar Ukraine a Turai. Dole mu yi duk abin da ya kamata mu hana Rasha da tankokinta da makamanta a Turai.
Неодмінно понесе далі, якщо Україна.
Zelensky dai ya kawo ƙarshen yarjejeniyar shigar da iskar gas daga Rasha zuwa Turai ta hanyar Ukraine ta shekaru 5, inda ya ce Ukraine ba za ta lamunci tsarin da zai samar da biliyoyin kuɗi ga makiyar ƙasarsa ba. Kafin mamayar Rasha a Ukraine a 2022, tarayyar Turai yana samun kashi 40 na iskar gas daga Rasha, kuma adadin ya ragu zuwa ƙasa da kashi 10. Amma kuma har zuwa kafin sabuwar shekara, Rasha na shigar da gas ta bututun da ya ratsa Ukraine. Yarjejeniyar Rasha na samun kuɗi sama da euro biliyan 5 a shekara. Tun dai tarayyar Turai ta ce tasirin ba mai yawa ba ne, sai dai matakin ya fusata ƙasashe irin su Slovakia, inda ta yi gargaɗin dakatar da ba Ukraine lantarki. Rasha ma dai na shigar da iskar gas ɗin zuwa Turai ta bututun da ya ratsa Turkiya baya ga wanda ya ratsa Ukraine. Sai dai wannan na zuwa yayin da shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ya yi amanna cewa shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump zai iya kawo ƙarshen abin da ya kira cin zalin shugaba Putin.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauye a fannin tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne cikin sakonsa na sabuwar shekara ta 2025, inda ya ce wahalhalu da sadaukarwar da 'yan Najeriya suka sha ba za su tashi a banza ba. Ga ƙarin bayani da Umar Mika'il ya aiko mana daga Abuja.
Yayin jawabin nasa na sabuwar shekara, Shugaba Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da bijiro da sauye-sauyen da suka wajaba ne da zummar tabbatar da ci gaba mai ɗorewa kuma mai yalwa a Najeriya. Sai dai shugaban ya nanata cewa kuncin da 'yan Najeriya suka shiga cikin wata 19 na mulkinsa da ma na watanni masu zuwa ba za su tashi a banza ba. Ganin yadda a cewarsa alƙaluma ke nuni da haɓakar tattalin arzikin ƙasar a watannin ƙarshe na 2024. A gefe guda kuma shugaban ya yi alƙawura ciki har da inganta hanyoyin bayar da bashi ga ɗaiɗaikun mutane da kuma masana'antu ta hanyar kafa kamfanin da zai riƙa tsayawa masu neman karɓar bashi na ƙasa. Sannan ya ce zai ayyana dokar ƙarfafa kishin ƙasa a watanni 3 na farkon sabuwar shekarar nan. Shugaba Tinubu ya kuma sanar da batun haɗa wani gangami na matasan Najeriya na kwana 30 domin haɗa matasan a faɗin ƙasar ta yadda za su tattauna da samar da mafita kan matsalolin ilimi da aikin yi, tsaro da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. Bashir Hayatu Jantili mai sharhi ne kan al'amuran siyasa a Najeriya, ya kuma bayyana yadda ya kalli jawabin na shugaba Tinubu.
To jawabin nasa ya zo da ban mamaki. Dalili shine ko kuma wasu ne suka jawo hankalinsa akan jawabin da da 'yan jaridu, wanda a lokacin yana ta ganin cewa baya da na sanin halin da 'yan Najeriya suke ciki ba, wannan alamu ne na rashin tausayi na shugaba. Saboda haka duk wani tsari da ya kawo da talakan Najeriya shiga cikin kakanika yi baya da na sani.
Ana siyan shinkafa 150,000 ba ruwansa, ana siyan man fetur ₦1,000 ba ruwansa. Haka haraji da yake so ya kawo, wasu da suke kurarin cewa wani ɓangare kamar na arewacin Najeriya cewa suna ganin za a cutar da su, baya da na sani. To ina ganin an ja hankalinsa akan wannan abu, domin wannan jawabin da yi a yau za ga haƙuri ke bayarwa da tausayi da nadama a cikin abubuwan da yi. Abu ɗaya kawai mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai yi ko biyu. Na farko, ɓangaren tattalin arziki, yan yare ɗaya ne a ɓangaren gabaki ɗaya, su ne Yarbawa. Saboda duk wani policy da za a zo da shi tattalin arziki, policy ne wanda zai taimaki ɓangaren su. Saboda idan mai girma shugaban kasa Tinubu ina so yan Najeriya sai da shi, shine sai ya je ya haɗa kan yan Najeriya gabaki ɗaya, ya ɗauko matattana tattalin arziki a ko ina a Najeriya, da arewacin Najeriya da Iyamurai da yan kudu kudu da musulmi da kirista, ya haɗa su ba shawara.
Tun bayan da ya hau mulki a watan Mayun 2023, an ga yadda shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur da sauya fasalin kasuwar canjin kuɗaɗen waje da gabatar da sabbin dokokin karɓar haraji da ƙaddamar da tsarin baiwa ɗalibai bashin kuɗin karatu, sannan kuma ya ƙara yawan albashi mafi ƙanƙanta, waɗanda akasarinsu matakai ne da suka ƙara jefa rayuwar talakawa cikin ƙunci. Umar Mika'il, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai dambarwar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, inda hukumomi a Najeriya suka ce a shirye suke su yi sulhu da gwamnatin mulkin sojin Nijar domin kawo ƙarshen tankiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna. Ana zaman doya da manja tsakanin ƙasashen biyu bayan da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi waɗansu manyan zarge-zarge kan Najeriya ba tare da gabatar da cikakkiyar shaida ba. Sai dai a hirarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko, ministan harkokin wajen Najeriya ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ce sun daɗe suna miƙa goron gayyata ga hukumomi a Nijar domin samun maslaha.
Mun iya ƙoƙari ya kasance ba mu shiga cece kuce da shi shugaba Tchiani ba, saboda abin da muke gudu shine kada mu ɓata tsakani. A kodayaushe abin da muke hange shine sulhu, saboda tsakanin Najeriya da Nijar 'yan uwa ne. Mun daɗe muna zaman tare, kuma duk abin da ya shiga tsakani Nijar ba za ta kwashe kayanta ta bar makotaka da Najeriya ba, haka Najeriya ba za ta kwashe kayanta ta bar makotaka da Nijar ba. Don haka a koyaushe abin da muke mai da hankali a kai shine yadda za a yi sulhu. Kuma aka duba za a ga maganganun nan gaskiya babu gaskiya a ciki.
Yanzu tun daga gashi ya riga ya faɗi waɗannan kalamai, kamar kuna shirin za ku tura tawaga Nijar ne ko kuwa za ku gayyace su Najeriya ne a zauna a baje a faifai?
To ai mun daɗe muna wannan yunkurin, su ne suke ƙin amsa wannan gayyata, su kuma suke ƙin karɓan mu in muka ce za mu ci. Muna bin hanyoyi daban-daban na yadda za a samu sasantawa. To amma kaga gwamnatin Nijar babu yadda za a yi a ce an tilasta mata ko ta zauna a ECOWAS, ko kuma in ma ta ce ba ta so ta yi shiri da Najeriya, babu yadda za mu yi da wannan gwamnati. Amma mun san cewa dai al'umman Nijar mafi yawancinsu suna son su ci gaba da alaƙa da Najeriya, su ci gaba da zaman lafiya da Najeriya. Haka ma kuma Najeriya, amma ita Najeriya da al'ummanta dai da gwamnatinta suke neman zaman lafiya da Nijar. Ba ma Nijar ba, har ma da Malin da Burkina Faso da sauran ƙasashe.
Ganin cewar ita Nijar ta bi sahun Mali da Burkina Faso sun kafa ƙungiya guda ɗaya, sun fitar da tambarinsu, kana ganin cewar mai yiwuwa nan gaba idan suka koma turbar demokradiyya a waɗannan ƙasashen za su iya dawowa a ƙara haɗewa da ECOWAS?
Tabbas, mai yiwuwa ma kafin ma a koma turbar demokradiyya, don shi kansa fita daga ECOWAS ɗin akwai abubuwa da dama da ya kunsa wanda za su jawo wa wannan ƙasashe kusan su kasance koma baya ko kuma ci baya. Saboda kaga yanzu akwai ma'aikatar GIABA da ECOWAS take da ita. GIABA nan ita suke da alaka da abin da ake kira Financial Action Task Force, wanda kusan shi yake bin diddigin kuɗaɗe musamman na harka da miyagun ƙwayoyi da ta'addanci da makamantansu a duniya baki ɗaya. Don ba haka ba, ba za su iya samun wani tallafi da wasu kuɗaɗe da wasu harkoki na kuɗaɗe a duniya ba, ba tare da suna cikin wannan ƙungiya ba. Haka kuma Ma'aikatar Afirka ta Yamma na kula da lafiya, West African Health Organization, wanda kaman ya shige da na duniya baki, World Health Organization. Shi ma idan ƙasashen nan suka fita, tamkar sun fita daga wannan ne, wanda kuma ko a kwanan bayan nan sun karɓi tallafi daga wurin West African Health Organization na motoci da makamantansu. Akwai kuma tallafi wanda har yanzu yana nan, su ne ba su karɓa ba. An ba wa kowace ƙasa dala miliyan 1 ɗaya na wurin taimakawa wurin yaƙi da ta'addanci, da kuma dala 500,000 da aka ware aka ba su a lokacin da aka dinga ambaliyan ruwa, nan ma su ne ba su karɓa ba.
Ministan harkokin